بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابعين والنصارى والمجوس والذين أشركوا
Da me da me suke yi?
والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Ayya.
إن الله على كل شيء شهيد.
Sai me?
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم.
Da waye da waye? Ayya.
إن الله يفعل ما يشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna suratul hajji, kuma yau shine darasinmu na 13 ko? 13 ga watan Ramadan, wanda mun san suratul hajji sura ne wanda take magana akan girmama ibadodi, sha'irullah, wato shine girmama ibadodi na Ubangiji. Kuma ba da dadewa ba za mu ji yaya girmama ibadodi. Wanda ya kawo a yi askin matse-matsi shine Annabi Ibrahim. Wanda ya kawo kaciya shine Annabi Ibrahim. Wanda ya kawo tauhidi tsantsa, sauran ma sun kawo, amma shine Annabi Ibrahim, Abul Anbiya, Khalilullah, badaɗin Ubangiji, wanda aka saka shi a wuta. Allah ya ce wutan ki zama magic light.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce muka ce ma wutan, wato kuni ki kasance, kunu bardan, wato ki zama mai sanyi, wa salaman, aminci, wato wanda ba zai cutar ba. Da wannan ne malamai suka gane Islam wato aminci ne, musulunci aminci ne. In mace tana musulunci zaka ganta very gentle, wato zaka ganta nitsatsiya, za ta girmama mijinta, kuma za ta san mijinta ɗin nan a ya fi ta, kuma ya fi iyayenta, kuma ya fi danginta, kuma ya fi dukkan wanda yake gidan duniya. Mijin nan da kuke gani ya fi malami a gwajenta. Mata dole ta ɗauki mijinta ya fi malaminta, ya fi babanta, ya fi wato ƙannenta, ya fi yayunta, ya fi dukiyarta a wajen, domin ta hanyarsa duk kuɗinta idan ta raina mijinta za ta tafi wuta. Kuma duk kuɗinta idan ta walakanta miji za ta tafi wuta. Kuma duk muƙaminta in ta walakanta miji, ko ba zai iya magana ba. Shi Allah akwai wanda ya fi shi muƙami ne? Shi Allah akwai wanda ya fi shi alƙalanci ne? Shi Allah akwai wanda ya fi shi girma ne? Shi Allah akwai wanda ya fi shi tsarkaka ne? Shi Allah, Allah ɗaya ne. Kuma duk abin da take da shi ba ta fi Allah ba. Kai a duniyan nan ma in kana duniya akwai wanda baka fi shi ba.
Duniyan nan da kuke gani, kowa wannan ya fi wani, wani ya fi wani. To tun da haka ne, ke mata ki ɗauka mijinkin nan ya fi kowa a duniya. Har in kin ɗauke shi da girma, nan ana nufin ba wai don mijinki ya fi babanki ba ki walakanta babanki, ba wai don mijinki ya fi jatumanki ki walakanta jatumanki, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, ki kalle su da ki kalli mai gidanki da daraja a gabansu. Wato kamar yadda in iyaye suka ce tir kul, to in sun ce tir za ki damu, sun miki baki. In suka ce kul za ki bari. To haka miji duk ki ɗauke shi da waɗannan matsayoyi: matsayin wa, matsayin ƙani, matsayin aboki, matsayin wato ba uba, miji duk ana ɗaukan shaka. Matsayin malami, duk miji ne ke da wannan matsayi. Matsayin malami shine ya gaya miki abu ba daidai ba, ya koya miki addini. Wannan shine matsayin malami. Ba mijinki ya ɗauko wannan matsayin. Idan bai ɗauki wannan ba, in ya ɗauko feeding, ci ne kawai, ciyar da ke, to ya ɗauko attajiri, sunda shi ke yin cefe ne. Ai attajirai ba su ma saboda sayan abu da kuɗi shine sai a ce mutum attajiri ba. To mijinki attajiri ne a kanki, sai ki girmama shi, ki bashi wannan matsayi. A in kina da kuɗi, to sai ki ɗauka mijinki ɗin nan Allah ne ya faɗa da manzon Allah. In manzon Allah, su matan duniya na gaba, wato magabata wanda duk sun mutu nake ba da wannan labari, su matan duniya kaf abin da suke ɗaukawa suka ce da nassin Ƙur'ani shine da ka gani.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce su muminai idan Allah ya yanke hukunci, manzan Allah ya yanke hukunci, ba sa cewa kule, ba sa murtuke fiska, sai su ce I am totally surrender. Wato na ɗaga hannu, ni na sallama, sai abin da Allah da manzansa suka faɗa. Akalan ma min dabbatin illa huwa akidhun bilasiyatiha. Ma min dabbatin, arama Qur'an bil Qur'an.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Yana tunani. Ƙarasa musu su ji.
كل في كتاب مبين.
Mubin. Ka bani tasbihi ka na yau gaba ɗaya, ka ce ka bani in gaya maka su. Har yanzu a cikin suratul Nur kuma har yanzu Allah yana faɗan yadda dabba suke ta. Ni ba na so kuna sani irin wannan. Kada mutane su dinga gani kaga aran magondu ya ce mini yana gani yadda muke, bari zai zo mu yi karatu da shi.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه.
Gashi nan ya yi tuna. Suratul abu na Nur kenan. Man yamshi. A wani kuma man yamshi.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Wa minhum man yamshi ala arba.
ومنهم من يمشي على أربع.
Eh, gaya musu duka.
يخلق ما يشاء.
Shanshani kenan. Allah sarki. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kuna bakin ciki da ni, ni ma Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah na gane bakin ciki kawai kuke da ni, ba kwa so na yi albarka. In dai kuna so in na ce Allah ya mini albarka, za ku ce Allah ya mini. Allah ya mini albarka. Allah ya ma dukkan wannan da suke wannan waje albarka.
آمين.
Da masu sauraro na, Allah ya muku albarka. Muna irin wannan karatu na nishaɗi ne. Mu mun ɗauka Ƙur'ani kamar muna musaffa ne, kuma ku ɗalibanmu ne. Muna karatu a cikin ɗalibanmu, ba za mu ji kunya ba. Malami in yana karatu cikin ɗalibansa, wato zai sakata, zai wala. Akwai malamin da in yana karatu a cikin ɗalibansa, duk ɗalibin da zai zo kusa, ana aje mishi ɗalibi kusa da shi ya dinga kwale shi. Saboda malami in kuna so ya samu a zuba muku ilimi, to sai kun aje mishi wanda zai dinga kwali. Malamin can yana zuba ilimi, yana zuba ilimi, sai a aje wani almajiri mai ɗan katon kai kusa da shi. Da ya haka sai ya mishi kwas, sai ya ci gaba da zuba ilimi. Ya ci gaba. Ku tambayi tarihi ku ji. Wata rana zan zo karanta muku tarihin magabatan nan, manya-manyan malamai na duniyan nan, ku ji kowa da irin salon shi, kowa da irin salon shi. In kun ji akwai mal Bari in bari yanzu. Yanzu muna magana akan Allah Maɗaukakin Sarki, mata da mai gidanta, mijinta ya fi ta daraja. Haka muke so ta ɗauka. Kuma ba faɗana ba ne, ba faɗan arama ba ne, kuma ba faɗan maluman Najeriya ne ko faɗan maluma na Afirka ba ne ko na mutanen duniya. A'a, faɗa ne na wanda shine Prophet Muhammad. Kuma shi ƙur'ani ne ya ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ga yabo da Allah ya mishi, wani recommendation, yabo.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wannan ayan yana cikin Suratul Qalami, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wato babu aya mai irin wannan sak, sai dai ka samu mai ayan in ya zo sai dai ya ƙara magana kuma a gaba, amma ya ɗan yanke kwaɗam ɗin nan sai Suratul Qalami ya ce wa innaka, kai Muhammadun Rasulullah, wannan Allah yake magana da shi, la ala khuluqin azim, kai abun koyi ne ga wato halittarka, wato dukkan abin da Ƙur'ani, na Aisha ta ce muna zaune da shi na gane cewa duk abin da Allah ya ce ya faɗa a Ƙur'ani ya yi. Wannan kuma duk duniya babu wanda yake da wannan. Shi yasa sai ku ji Hausawa sun ce wato tara ɗan adam yake bai cika goma ba. Shi yasa wata mata tana ba da siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce a gidana za su tafi, wato za su yi hijira da shi da Saidina Abubakar da mai musu rakiya wanda yake nuna musu hanya, su uku. Kuma shi wannan ma ba ma musulmi ba ne, shi fa yake nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya. Har Sayyidina Abubakar in ana tafiya, in aka ce a'a to kai dai mun san ka kana tycoon business, amma kuma ga wani kuma gashi nan kyakkyawa, gashi kuma yana tafiya da kai, wane ne wannan? Masu so su ji kwakwaf, sai ya ce wannan yana shirye da ni hanya ne. Kun gane? Wato yana nuna mini hanya ne. Kun ga nuna mini hanya magana ce ta balaga, magana ce ta ilimi, magana ce ta kuma masu hikima. Yana nuna mini hanya, duk wanda yake nuna maka hanyar aljanna, me yake nuna maka? Hanyar tsira. To sai ya ce wannan yana nunawa, sai ya buga kwakwalwansu, sai ba za su gane cewa lallai manzon Allah wato yana shiryar da shi ba ne, domin su samu kada Qurayshawa su bi su. Ita wannan dattijiyan ta ce ita tana daga cikin hadisan da in ana tambayan siffan manzon Allah best, in ba sa ta na biyu ba to za a sa ta na ɗaya. Ta ce na ga manzon Allah daga cikin halittarsa komai ya cika, komai. Ta ce idon sannan baki wuluk, farin nan fari tas, idon nan kuma bai shiga caccake ya zama kaman abin nan ba, kuma sannan giran idon sannan ya kusa ya haɗu. Ta ce ga wato kasin ba ya cika, ga gashin shi ya kwanta a baya. Ta ce kuma ga Annabi Muhammad sallallahu yatsotsin farcensa wato zaka gansu dogaye ne, ba gajerun yatsotsi ne na farce ba. Sa'annan yatsotsin kafan shi kaman shi ya shirya. Sannan kafan shi yana daga cikin size na duniya wanda ake so size. Waɗanda suke wayayyu na duniya yanzu suna cewa su kafa in za a gwada kar ya wuce size 40. Duk matan da kafan ta ya wuce size 40 ta je 45, 50 kam wayo Allah na. Kuma ku tambaya, in ba yanzu ba na sani har sojoji kafan mutum idan ya lankwashe ya shiga ciki, ban san irin sunan ba, in ya shiga ta ciki da ba sa ɗauka. Wanda in ka saka takalmi za ku ga yana kashe takalmi ta gefen ta tsakiyar kafa, yana kashe takalmi. Kun gane? Hatta sojoji ba sa ɗaukawa. To kafan manzon Allah ba bolek ba ne, bolek shine haka. Kafan manzon Allah ba kelek ba ne, kelek shine haka, nan ya haɗu kuma sai ya buɗe. Kun gane? Sannan kafan manzon Allah wato shine wanda kuke faɗa da Hausa gwame. Kun gane ko? Ba haka ba ne. Kuma sa'an nan yatsotsin Annabi Muhammad babu cindo. Sa'an nan yatsotsin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan akwai gashi a ƙirjin shi, akwai gashi a jikin ƙirjin shi, akwai gashi. Sannan ƙirjin shi kuma yana da faɗi, ba faɗi can ba. Sannan kuma ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yin haka yawan waige-waige. Alaman criminal ne kai. Ko a ainihin security in suna ganin ka kana yawan waige-waige, to alaman criminal ne. Kun gane?
Haka kuma baya zazzara idonsa, idonsa mai kyau ne. Kuma Annabi Muhammad sallallahu ko da matansa yake magana, ko da waye, ko da bakauye yake magana, in yana magana sai ya barka ka gama magananka, in ka aje ka yi full stop, sannan sai ya yi maka magana. Haka manzon Allah yake magana. Haka ake so mata in tana magana da mai gidanta ta bar ta ya dire magananta, duk fushinta, duk zaburanta, duk abin da yake tayar mata da hankali ta ƙyale shi, ta bi dokoki, ta yi irin na Nana Sarat. Saratu matan Annabi Ibrahim. Wannan wurin Baitulaham ɗin nan, nan wurin suka zauna, nan wurin wannan Baitulaham. Mun yi bayani a suratul Isra'i, za ku ji cikakken bayani. Ta ce, kusa abin da ya faru da Hajara ta samu ciki, da ta ga Hajara nan da ciki, shaidan yana kawo mata waɗansu wasu wasi, sai aka Annabi Ibrahim ya fara yin bed rest, wanda su Albidaya wa Nihaya Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tarihi. Annabi Ibrahim ya ce mata, Imamu Zahabi ma ya kawo shi a cikin Sirul abun nan, Sirul A'lam, Sirul A'lamin, kun gane, shi ma ya kawo shi. Amma sai ya ce, ita Saratu sai ta ce, nan fikihun da nake so ku ɗauka dalilin ɗauko wannan maganan, abinda Saratu ta ce, ga wannan yarinyar yanzu an bani ita, mijina ya aura, ya na bashi ya aura, kuma yanzu gashi ta samu ciki, ni kuma gani nan ina shekaru da shi da dama ban samu ciki ba. Amma abin da nake so ni, shaidan kada ya tasiri a kaina. Subhanallah, a'udhu billah. Sai ta kore haka saboda shaidan wato kada ya yi, saboda bed rest da Annabi Ibrahim ya ce a bar Hajara kar ta dinga aiki, ta dan huta, sai shaidan ya mata tasiri, yana so ya mata wato ya sa mata waswasi. Oh, yanzu ke kika bashi, yanzu ka duba halin maza, yanzu har zai ce wai ita yarinya a kawo ta, yar gidanki ne fa, yanzu a ce wai wannan yarinyan kuma wai ta huta kar ta yi aiki, wai a dole ita ta samu ciki, har wani zumudi yake yi. Ka san mutum in bai aihu ba, in ya samu yaro dole zaka ga ya ɗauki yaro zaka ga ya koyi waƙan dole. Ku kuma wanda ko ba ku aihun nan ba, in kun samu aihuwa, kar ku bar yaro ya kashi a tsaye, kar ku bar yaro ya sakalta ya kashi a kwance, kar kuma ya dongola ma jatu masa zagi ku ce yawwa very good, ya yi daidai. Kar ku yi haka, ku mutuke fiska, kar ka sake yin zagi, ba a zagi, ka mutuke fiska ka tsawatar da shi, ba sai an duke shi ba. In ƙasashen su America su Europe, in kana dukan yaro za a kama ka. Mu a Afirka ne za ka samu yaro ka ga mata ta yi haka da bakinta tana dundu tim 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 tim, wata ma har ta yi shot da shi kaman ball, kaman za ta sha, kaman tana buga ball da Madrid da Chelsea. Saboda haka babu kyau. Ina fata an gane. Wannan shine addini. Addinin musulunci yana karantar da, wato addinin musulunci shi ya kawo, wato shine ya fara kawo wato human right. Addinin musulunci. Idan mun je gaba, ku ajiye aljihunku, zan ba ku amsa. Sai ka ce wai me?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Ayya. Na'am.
إن الله على كل شيء شهيد.
Ai mun ji wannan jiya ko? Wannan ba sai na sake ba, ko a maimaita shi? Mun ji shi jiya, ba mu ji ba? Bari gwari shi, bari in fassara shi da gwari, wato muku tarjaman shi. Yace innal ladhina amanu, akwai su anan? Gefen 'yan matan nan akwai? Gefen matan aure akwai? A Afirka akwai? A Najeriya akwai? A duniya akwai? Innal ladhina amanu, yace lalle waɗanda suka yi imani bi Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka maka tambaya yanzu a cikin mu mutanen duniya, census da suke yi ko Berum ko census na lissafin waɗansu wanda suke yi da masu ƙidanya, tunda akwai Berum, akwai gasanan suna nan kala-kala. Yanzu mu mutanen duniya suka ce har yanzu ba mu kai 2024 har yanzu ba mu kai 9 billion ba, ba mu kai 10, ba mu kai 9 and 9 and half billion ba mutanen duniya a census ɗinsu. Kun gane? Amma sa mun kai 10 billion. Shi yasa na ce muku Najeriya akwai kuɗi. Mutum ɗaya yanzu akwai mai 10 billion a Najeriya. Ya ɗauko 10 billion nan ana raba ma mutane, kana tsammani yaya? Najeriya akwai har masu rijiyar mai suna nan, gashi nan ku yi googling ku ce su waye masu rijiyar mai a Najeriya. Ku yi yanzu ba a ƙarya, ba wahala, har yanzu akwai. Da haka mu Najeriya duk jerin kun ga muna talauci ko? Kun ga muna jin yunwa ko? Ana cewa masara ya tsada ko? Ana cewa gero ya tsada ko? Ana cewa dawa ya tsada ko? Ana cewa masara ya tsada, belle alkama ko? Belle basmati ko? Belle spaghetti, belle indomie, belle taliya, belle yar wake, belle yar tsululu. To kai yanzu zaka kai ma president yar tsululu ka ce da Allah ga shugaban kasa, an ba shine yake so ba, bai yiwa aka kai masa, ko ba ka ba ne? Sai dai fa abin da mutum ya tashi yana yaro, in ya saba cin kwaɗo, ko ya zama shugaban kasa zai ci a mishi kwaɗo. Wannan ba wani abu ba ne, kun gane? Na taba jin wani ana ta labarin shi yana shan kunu, yana shan kuli-kuli, kuma babban mutum ne a ƙasar nan. Kuma kaga bai kaga ga kuɗi duk bai hana shi ba. Saboda haka kun ku mata, in an aure ku irin ku yan gayun nan, fancy fancy nan, kar mijinku ya aure ku ya ce kunu, ta ce kunu a gidana ma, a gidanmu ma bana shan kunu. Kar ku yi haka nan. Kuma shi yasa na daga cikin tarbiyya ku koya ma 'ya'yanku haka kawai. Wata rana kullum kina shan, kullum ana dafa musu spaghetti ko kuma ana dafa musu indomie da ƙwai ko, sannan a ba a yi take away a ci, a yi breakfast da shi, sannan a riƙe take away a hand luggage ɗin irin wannan na makaranta, jakan makaranta wanda ake ɗan sawa wannan, a tafi makaranta a je a yi. Ku koya ma 'ya'yanku, wata rana ku danna musu ɗumame miyan kuka ko nama babu. Ku musu irin na iyayenmu old school, ku musu da menene sunan shi, toka. Yana wanke ciki. Ce masa yaro yana wanke ciki, yana cire maiko, zai cire maiko. Iyayenmu na da sun fi mu lafiya, suna cin toka. Yana wanke ciki, zai gyara ciki, koya masa haka. Wata rana ya saba shan tea, Ovaltine, Milo, danna masa kunu, kunun tsamiya. Ta mama ba ba siga, ta haka ake sha. Wannan yau ranan tunawa ne da kakanka, kakanka yana shan kunu ba suga, kai ma sha. To wannan hikiman idan ta yi aure, in na girma, in ya yi aure, ta yi aure, in ta je wani gida aka mata, mijinta ya ce to kuncin rayuwa, ko kuma mijinta ya ce a yi kunu, za ta gane kunu an taɓa yi a gida, sai ta buga waya: "Mama, da Allah yaya ake yin kunun nan ma? Da Allah ga mijina ya ce a mini kunu yau, da Allah da shi za mu sha." Wata ba da azumi fa bata iya kunu ba fa. Allah, wata in ta yi kunu yadda ka san talge haka za ka gan shi. Ku 'yan matan nan, ku muna magana, in an yi magana ku ce ku soyayya ko me, ku koya. Mata ba ta aure sai ta haɗa abu guda 12. Na farko ta iya sura, kafin ta yi aure ma, kafin ta fara soyayya ma, ta iya Suratul Nur. In ba za ta iya Ƙur'ani duka ba, a koya mata Suratul Nur, a fassara mata shi. Nana shi ta ce yana da kyau matan musulmai na duniya su iya Suratul Nur. Wata rana za mu zo, mun taba karanta shi amma za mu sake karanta shi wata rana. Abu na biyu, wannan matan bayan ta iya alwala, ta iya sallah, kada ku aurar da ita sai ta iya wankan janaba. A gaya mata menene biki. In ta aihu akwai abin da ake kira biki, a koya mata. Ba wai a yi wanka da ruhu ba, ko da ruwan, ko da wani ganye a dinga zabga mata ba. A'a, wankan a koya mata na Islam, ga yadda ake wankan, bambancin shi niyya ne. Ga yadda ake wankan janaba, akwai sifatul kamal, akwai sifatul ijiza, a gaya mata haka. To sannan abu na uku, ku ce mata zauna ki yi alwala, ta yi alwala a gani. Zauna ki yi sallan mangariba, ta yi mangariba ku gani, ta yi isha'i, ta yi azahar, ta yi la'asar, ta yi ku yi. Saboda haka in ba kun bar matan ba, sai wata ranar sallan da ake yi a ɓoye ta yi a bayyane. In sallan la'asar, duk la'asar da aka yi tun daga duniya karɓo sallah da aka yi, Duk sallan da mutum zai yi yanzu, wani kakanki yanzu aka same ta wata ta yi sallah ya kai miliyan 10. Yanzu babu wanda ke take da shekara 60 nan, yanzu misali in tana sallah shekara 40 misali tana sallah, ko shekara daga lokacin da ta balaga misali tana sallah, yanzu in zuwa yanzu ba ta yi sallah miliyan 10 ba? Ta yi sallah miliyan 10. To a koya mata, saboda wannan shine abokin zama a kabari, shine abokin zama a barzak, shine abokin zama wanda za a rayu kafin tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, Allah zai ma waɗansu mutane hisabi bonanza, kyauta ne wannan, wani gift ne wanda Allah zai yi ne, wani bonus ne wanda asalin bonus original kenan. Duka na duniyan nan fake ne, domin zaka bar shi a duniya. Ga bonus, ya ce bonus inda za a yi mutum 70,000 za su shiga aljanna bai gairi hisab. Kika san ko kina daga ciki? Kin daɗaɗa ma mijinki rai? Iyayenmu na da ba dogon karatu suke da shi ba, amma akwai ma miji biyayya ma miji. Amma na yanzu ga karatun ga komai, ba miji biyayya, ba kyau. Ku yi haƙuri, in miji halinsa ba kyau ma shi da Allah, ko kun yi naku kun sauke, kuma ki yi addu'a ki ce Allah ya gyara miki shi, Allah sai ya gyara miki shi. Ko da shike gyaran Allah da wuta ne. Ki yi addu'a Allah ya daidaita shi, ya shiryar da shi. Kuma da ni da ku duka Allah muna roƙo Allah ya shiryar da mu. Ba wayo na ba, ba wayonku ba, duk wanda ya shiryu ya zama mutumin kirki a duniya ba wayonsa ba ne. Ko wayonsa ne? Ba wayonsa ba ne. Don haka mu da muke buge-bugen muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amma lalle in ka bi waɗannan turba to lalle za ka samu rahaman Ubangiji. To sai Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani bi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal ladhina hadu, da waɗanda suka kasance Yahudu, wasabi'ina, da kuma saba'awa masu bautan wato mala'iku. Su matsalansu suna sallah suna azumi, kuma sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma matsalansu Salman Farisina ya ce a kanu yusalluna, suna yin sallah ba, sallah da ruku'u da sujada da komai. Manzo Allah ya ce eh, je ka na biyu. Ya ce abun nan wa yusumuna, kuma suna yin azumi ba. Har manzo Allah ya ce je ka na uku. Ya ce kuma wato abun nan kuma sun shaida kai ma'aikin Allah ne fa. Ya ce je ka na huɗu. Sai ce shi kenan. Sai ce to matsalansu suna bauta, gashi suna yin wannan, amma suna bautan mala'iku a sama, akwai abin da suke bauta a sama. To wannan bautan nan da suke yi humfin nari. Kuna gane karatu ko ba ku gane ba a canja? Sai ya ce wato wasabi ina da sasara da nasara. Nasara kun san abin da suka faɗa. Rumawa da suka zo kun san abin da suka yi ma Isa ɗan na Maryamu. Dalilin matsa ma Isa ɗan na Maryamu, Isa ɗan na Maryamu wannan a Kudus ɗin nan, amma sanda Isa ɗan na Maryamu, Maryamun ɗin da kanta sanda ta zo Egypt da Isa ɗan na Maryamu Egypt. Akwai wani littafi ana kiran shi Almasihi, wani babban malami ne ya rubuta shi, Masihin ya rubuta shi, kun gane, da Larabci. Amma ina ga kaman Didat ma ya taɓa fasara shi, ya yi shi da Turanci, amma dai asalin littafin wani babban malami ne ya yi shi da Larabci ya yi shi, kun gane. Aka ce har Isa ɗan nan na Maryamu ya zo makaranta, idan malamin ya tashi lecturer ɗin zai yi lecture, yana yaro, amma wallahi har gyara yake ma lecturer ɗin. Guru kenan, kaji annabawan Allah. Akwai ranar da malamin ma ya tambaya ya rasa, ya rikice kasa amsa. Aka yi tambaya sai malami ya ce cikin kunan waye ya san wannan amsa? Isa ɗan na Maryamu ya ce zan ba da amsa, amma in ka bani izini ka dawo ka zauna a wajena, ni kuma in zauna a wajen in ba da amsa. Ya ce na yadda. Ya dawo ya zauna. Isa ɗan na Maryamu ya sake taram, ya ji ilimi, ya ce to ai kai ne malamin. Kuma Isa ɗan na Maryamu shi ne yake yin wani abun da Amerika suke yi yanzu. Amerika su daga wannan abun suka ɗauko. In an zo ana yi, ko police ɗin Najeriya ma ina ga suna yin wannan abun. In kana faɗar report suna rubutawa, suna zanen mutumin, ana zanawa, yana zane yana zane har ya zana ta gata nan da hijabi, gata nan kaza, gata nan kaza, gata ta yi kaza, kun gane, gata nan ta yi kaza, ga duk dai zai zana. To Isa ɗan nan na Maryamu shine fara yin wannan. In yana yi zai dinga ce muku ku faɗa. Amma sai dai har yanzu Turawa sun gano akwai scanning machine ɗin, amma Isa ɗan nan Maryamu shine ya fara yi, wanda shi yana zaune kawai sai faɗa. Har yanzu kuma sai dai ko ku yi da CCTV ko ku ajiye wani abu, amma shi yanzu yana zaune a nan da ku, amma kuma zai faɗa a store ɗinku akwai abinci kaza, a tukunyan da ake girki tukunyan abu kaza ne aka girka. Yana zaune da abokanan shi zai ce gidanku akwai abinci kaza ana girkawa kaza. Kuma in ka zo kana zaune da Isa ɗan na Maryamu, ai yanzu sai dai ka riƙe wani na'ura kai ka samu mutum kai scanning da sensor, ko ba ka ba? Amma Isa ɗan na Maryamu yana kallon ka sai ce ka ci kaza, ka ci kaza, da safe ka ci kosai, ka sha kunu, ka sha shayi, ka ci biredi, ka ci kaza. Isa ɗan na Maryamu ne yake da wannan. Kun gane? Saboda haka sai ce wan nasara da nasara, wal majusa da majusawa. Su majus su ne waɗanda dukkan waɗanda suke bauta, kamar yadda ayan gaba zai faɗa, dukkan abin da ake bauta, saboda ba su da littafi. Waɗannan da muka lissafa su ne masu littafi, amma sauran nan kaf ba su da littafi. To don haka sai aka ambace su majusawa. Allah ya ce to duka waɗannan majusawa ɗin, wallazina asharaku, da waɗanda suka haɗa Allah da wani wurin tarayya, inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyama. Allah ya ce za mu rabe tsakaninsu, mu ce ɗan wanda ya kirki mu kora shi aljanna, wanda ya rashin kirki wato mu kora shi wuta. Wannan kalma da na faɗa a cikin Ƙur'ani ne, Allah ya ce za mu kora miyagu.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Allah ya ce wa nasuqul mujrimina, Allah ya ce za mu kora almujrimina, wato fajirai, kangararru, criminal. Allah ya ce za mu kora su ila jahannama wirda, kargarke za mu kora su. To kuma sai yan aljanna su kuma ya za su yi mu su kuma bari mu ji nasu.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce summa nunajjil ladhina taqaw, sai mu tseratar da waɗanda wato kan siradi kenan, mu tseratar da waɗanda suka bi dokokin Allah, suka yarda da Allah. In mun tseratar da su, wa nazaru zalimina fiha jisiya, sai mu bar wato azzalimai fiha jisiya, wato sun yi kneel down, sun sa gwiwansu a ƙasa, ko kuma sun yi toss, wato sun tsaya da ɗan yatsotsinsu. Sai ka ce me? To mu je na gaba.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Allah sarki. Wa kasirun
وكثير حق عليه العذاب.
Saboda me?
ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء.
Ga gasa 10,000 duk a cikin ɗalibai, ba wanda suke high table ba, kuma ba malamai ba. Ɗalibai za a wasa ƙwaƙwalwa domin a samu kyauta, kuma zai sa a mai da hankali ga ƙur'ani irin waɗannan gasan. Wace ce za ta iya gaya mini alamtara na alƙur'ani guda nawa ne? Idan ta faɗa tana da ₦10,000. Ga wata ta ɗaga hannu. Baba, za ki yi bayani? Allahu akbar. Kai baba, Allah miki albarka. Baba, za ki yi jawabi ne? Naga ta ɗaga hannu. To Allah ya muku albarka. Alamtara, ni ina so in zan yi karatu a ɓoye ne a lungu, ba a kallo na, kawai in dinga kira'a na shikenan. To kaga ba wanda ya sani, don ni ina karatu ma ina musabba na, in ka laɓe kana kallo na, in na gane to sai in daina. Amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana qiyamul laili da ƙarfi yake, kowa na ji. Siffan karatun manzon Allah kenan. In za ka yi karatu ka yi, sai dai ka ce ko a zamanance suna cewa kada ka yi karatu domin ka ɗaga ma mutane in suna bacci. Amma fa idan mumini ne, in dai yana jin karatun Ƙur'ani ana yin shi daidai, wallahi baccin zai masa wahala, sai dai in shaiɗan, don daɗi zai riƙa ji. Balle in ya iya Ƙur'ani yana yi, domin zai dinga ji kamar magana ake yi, maganan Allah yana bi, yana bi, yana bin fasaran, zai dinga jin sabbi sabbin abubuwa. Kun gane? Saboda haka akwai hadisin da Abu Jahil da Abu Sufyan da Wani cikin wato magabata suka laɓe suka je suka na jin karatun Alƙur'ani na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
In ba yana yi da ƙarfi ba, baya da za ku yi ku gane gwaje kaza ya yake yi, gwaje kaza ya yake yi. Yana yin karatun da ƙarfi, kowa na ji. Saboda haka wannan mun zo maganan ahlul Qur'an, to shi kuma sai mu buɗe, sai mu yi bayanai, wato wai yadda malamai da kuma yadda Annabi sallam ya yi magana akan hadisai, su wane ne qurra, su wane ne makaranta Alqur'ani a zamanin shi, su wane ne bayan wato cikin sahabbansa gagga gagga, wato sahabban na gaba na gaba, wato masu yi. Sa'an nan kuma katibul wahayi, su wane sahabbai ne ainihin masu rubutun wahayi. Ba kowane sahabi ba ne ke rubutun wahayi. Ga tambaya na ƙarshe to ɗalibai, a cikin wannan ayan akwai maganan sujada ko? To a cikin Alƙur'ani wurare nawa aka yi maganan sujada? Ɗalibai nake magana, in wata malama ta yi magana taronta 50,000. Ɗalibai nake tambaya, ɗalibai, banda matan Adamu mai shafi, na ganki kina gaba, banda ke ma malama ne. Tambaya da zan yi, ku ji, ɗalibai nake magana, banda kuma dottabai, banda iyayenmu, banda iyayenmu. Wace ce za ta gaya mini inda aka yi maganan ayoyin sujadan nan guda nawa ne a cikin Alƙur'ani kaf 20,000 da turbin atamfa roba roba? Eh, turbin atamfa roba roba. To ku bani kabarorinku, ku bani tasbihin da za ku yi anjuma, ku ce tasbihin a bani sadaka. In kun faɗa haka sai in baku. Eh, wata faɗa? Na ga wata tana ɗaga hannu a can. Ku ɗaga hannu mu gani. Eh, me ta ce? An bani ina tasbihi za ku? Ni ba na son wani gari gari akwai gwamna akwai sarki zai ce na je na shiga huruminsa. Tasbihi ba na kowa ba ne. Ku bani tasbihi, sarki na yin tasbihi, gwamna na yin tasbihi. To ku bani. Ga baba za ki faɗa ne? Banda ku tsoffi, banda ku dottijai. Eh, ina menene? Za ku bani tasbihi? To tunda za ku bani tasbihi guda 17 ne a cikin Alƙur'ani. Kuma har yanzu ɗalibai nake tambayan ku, wanda ta faɗa tana da 500 yanzu yanzu nan, ko aro zan karɓa a hannun wani in bayar. 500 da kuma turmin atamfa roba roba. Wace ce za ta faɗa a cikin Alƙur'ani surori 114 ɗin nan, a wani sura ne aka maimaita sau biyu? A'a, ni kawai ki ɗaga hannu, ke ne bakaran.
Gaskiya ka.
Eh, a wani sura? Banda malamai ba, duk wanda ta faɗa sai mun ci taranta in dai malama ne. Eh, ko wata ce suratul Ankabuti. Kin san Ankabuti ko? To gizo gizo ko akwai yanan gizo gizo a gidanki ba kya sharewa, shi yasa kika tuna Ankabuti. Ku sa abin da za ku faɗa? To ku ce wato tasbihin ku na la'asar ko na magariba, ku ce a bani, in kun faɗa zan gaya muku. Kun yarda? To wanda suke so a ci gaba da irin wannan wasu kwakwalwar su ɗaga hannu, don zai yi amfani. Amma in kuma ba kwa so a dinga yi, sai mu sake karatun Qur'ani. Wanda suke so a dinga yi irin wasa kwakwalwar nan haka ana karatun Qur'ani ana yi, su ɗaga hannu. Akwai yan adawa waɗansu ba sa so. Ga wata can ma, wancan mai face mask ɗin nan ta ce ba ta so. Yawwa, na gani. To yanzu na gani. To bari in ƙirga muku, ku saurara. Albishirinku, suran da muke ciki ma guda biyu ne, shine guda a duk cikin Qur'ani, shine so biyu aka maimaita wannan suran da muke ciki. Da Allah ku dan min kabara amore.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Yawwa, gashi nan. Tsaya nan. To yanzu za mu komo na gingima gingima. Na ga arama yana so a wasa ƙwaƙwalwa da shi. To ni arama yanzu, arama kafin mu je alam tara ka kawo mini guda 12. Kai ma in kai kana da kyautan 1,000. Ya rena ya je To ku irga.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Ɗaya.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا.
Biyu.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى.
Uku.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم
Darul bawar.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يجعله ركاما.
Gaskiya ne. Oh, na gode. Da Allah kai ku ɗan mini gabara don Allah ɗan ji jiwo. To bar shi, mun cire, mun aje wannan gasan, na cinye, ni ne zai bani 10,000. To ga gasa na biyu na ƙarshe. Yanzu sujadan nan guda 17 ne a cikin ƙur'ani kaf, to ya kawo guda bakwai. Duk inda ya sani ya kawo guda bakwai.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
A'a, bai karsa ba.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Subhanallah.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم.
Na'am.
وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا.
Na'am.
وممن هدينا واجتبينا إذا يتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Bai je ba ai. Saura biyu ne, saura biyar.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Uku. Kawai yanzu abin da zai yi ya kawo shi, amma abin da za a yi, wannan ɗalibai ku dinga dubawa ƙur'ani in ina faɗa ɗin nan, ba wai ina yi don
سجدا وسبحوا بحمدهم وهم لا يستكبرون.
Tsaya nan, ga sunan kurkusa yana ta tafiya da nisa, da daga ƙasan nan ya fara kalla la tudihu wa sujudu wa qtaribi a suratul najmi gashi.
لا واقترب.
Wa min al-layli tahajjad.
ومن الليل ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Suratul Isra'i. Yanzu bari mu ji, ka tsaya ka ji abin da yake nake so da ku yanzu ɗalibai, ku yi ƙoƙari ku gano menene ake nufi da sujada. Shine kawai abin da za mu wasa ƙwaƙwalwa mu yi bayani. Kun gane? To yanzu mu bar waɗannan, yanzu mu kawo idan an samu a cikin 17 na a ƙur'ani kina karatu ko a ikira ko kina ƙiyamun laili, a sallan ƙiyamun laili wato wanda ake kira tarawi ko tahajjud, kun gane, ko kuma wato sallan dare wanda kuke kira, ina fata an gane. Ƙiyamun laili sunan shi ne, tahajjud sunan shi ne, tarawi sunan shi ne, ina fata an gane. To idan kuna karatu in kun zo wannan sujud din, shi ka'idansa daman mai karatun alƙur'ani a musulunci mustahabi ne in zai karatun kai karatun ƙur'ani ka zama kana da alwala. Amma yana daga cikin wato kusan wato sunna ne idan za ka yi karatun alƙur'ani kuma wato ya zama kana da tsarki, ba najasa ta tare da kai, ina fata an gane. Sai dai ƙurra suka ce an baki hadda ne a makaranta amma kuma kina haila, to suka ce to bai yiwuwa ki ɗauki ƙur'ani izifi 60. Da za ki haƙura ki yi haddan da kanki ya fi, ba sai kin ɗauka wani felle ba. Waɗansu suna ɗauka juzi'i juzi'i, akwai masu buga ƙur'ani sun buga, akwai juzi'i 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 ƙanana ƙanana sai ana ɗaukawa. To mace mai haila suka ce za ta iya ɗaukawa, amma da za ta haƙuran ta gama hailan ta yi wanka ta ɗauki ƙur'anin ya fi.
Ko ta gama bikin ta ɗauki Ƙur'ani ya fi. Sai suka ce tana waɗansu courses ne a makaranta, amma kuma tana so ta duba, kuma ba wanda zai gaya mata, to dole ne wannan. Idan dole ne sai ta ɗauki wani yanki daga Ƙur'ani. Idan dai babu, to ba za ta ɗauki full Ƙur'an ba, dole sai dai wani yanki daga cikin Ƙur'ani. Kuma ya halatta ta ɓalle wani felle a cikin Ƙur'ani? Suka ce yin haka wasa ne da littafin Alƙur'ani, saboda shi littafin Ƙur'anin nan ko tufa mishi yawu kai da gangan, to ka walakanta shi ne. A ladabin ba ma Ƙur'anin nan girma, ba a ɗaura ma Ƙur'ani hannu haka ka ce za ka huta. Ba a ɗauko hula a ɗaura ma Ƙur'ani, ba a ɗauko waya a danne Ƙur'ani, sai dai in za ka ɗan danne bakin, kamar yanzu muna karatu, iskan fanka yana filfilfil yana ɗaga mana, zai dinga rufe wajen. To in na danne shi da niyan ya ɗan danne mini bakin ne, saboda wannan shine daban. Amma da niyan ƙasƙantawa ko a zauna a Ƙur'ani ko a walakanta Ƙur'ani, to wannan shine ba a so. Ina fata an gane. Don haka Ƙur'anin nan ba a bar ma yara su yi wasa da shi, mai rarrafe ko ainihin mai tafiya tata-tata ko ainihin mace wanda za ta zo ta dinga Ƙur'ani tana a wace kalar da Ƙur'ani, ba a yarwa. Annabi Musa ma da yadda a Taura aka ce baƙin ciki ne ya dame shi, an ji wani ya saka mutane sun canja addinin, suna bauta ma wani koma bayan abin da ya karantar, bayan ya ba ma Haruna amanan Bani Isra'ila zai je ya karɓo Attaura. Dalilin shi ne ya kama wannan littafin Attaura ɗin ya yarda shi, har wani allo aka ce ya fashe domin allo ne na magarya. Suka ce to daga nan ne wannan Ibnu Qayyim Aljauzi ya kawo wani littafi cewa mutumin da ya saki matarsa a tsananin fushi, tsananin fushi, tsananin fushi, idan ya sake ta to saki ɗaya ne. Haka Ibnu Qayyim ya kawo littafin a daidai ƙarƙashin wannan ayan na Annabi Musa da ya jefar da wannan allon Attaura. Kai tsaye abin da ake yi idan an ce miki albishirinki goro, ta ce menene? Mu a Najeriya ko kuma a ƙasashen duniya, duk wanda ya baki kujeran haji ko ya baka kujeran haji, baka taba zuwa haji ba, ka yi murna, to idan ka sa goshinka duk inda kake, amma ana so ka yi sujadan nan inda alwala, amma in babu alwala, ko da alwala ko ba alwala a yi. Sa'annan ana so a yi wannan sujada, sujudu shukuri, ana yin shi ka kalli gabar, amma ko ba gabar ka kalla ba ka yi, Allah zai baka lada. Sa'annan sujudu shukuri kabbara guda biyu ake yi. Kabbara guda nawa? Kabbara ɗaya wanda za a tafi Allahu akbar, ki sa goshinki a ƙasa kawai ki yi addu'a. Addu'an za mu karanta addu'an gaba. Kana ɗaga goshinka kuma za ka ɗago kanka Allahu akbar, shikenan. Ba tahiya, ba wani addu'a, ba wani Allahumma inna na'udhuka min kalalin min na'udhuka min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat, babu. Shikenan kin ma Allah godiya. Allah zai ce ga bawana, ga baiwa na kyakkyawa, ga baiwa na kyakkyawa, ga bawana mai mulki, ga bawana mai tsoron Allah, ga bawana mai karatun Qur'ani, ga baiwa cacan an mata kyauta, ga bawana an mishi alheri, ga bawana ya samu appointment, ga bawana ya samu promotion, ga bawana ya samu riba, ga bawana ya samu gonan shi yayi kyau, ga bawana motar shi yayi ya samu mota, ga bawana an bashi kyauta, ga bawana an ba kai ko idan kika samu, idan aka baki kyauta ko mafici aka baki kyauta, in kina nema, in kika yi murna, in kika yi ma Allah, Allah zai ji daɗi, Allah zai rubuta ki, kuma Allah zai ƙara miki. Za mu yi bayani a daidai kan aya. Duk abin da aka ce wance wance ta samu miji, sai ki ce Allahu akbar, sai ki sa goshinki a ƙasa kawai, sai ki yi addu'an, sai ki ɗago. In kin zo kika zauna kuma shikenan, ko ki tashi ki ci gaba da tafiya, shikenan. Wannan shine ake sujada. Kun gane? Sujudu shukuri, in an muku tambaya, kabbara guda biyu ake yi duk duniya. Kabbara nawa?
Biyu.
Ko a tsaye kika ji kawai ki tsuguna, ko a gida ki tsuguna, a duk inda aka faɗa miki. Da haka shi yasa waɗansu kuke gani har bol, in wani ya ci bol, zaka gani mai addini sai ka ga yayi sujada, ya sa goshin shi ya sujada. Haka ake yi da alwala ka yi, in ba alwala ka yi.
In kana karatun Qur'ani ka yi, in baka karatun Qur'ani in abun farin ciki ya same ka ka yi. In kana karatun Qur'ani ka cimma wannan ɗan ɗaki mai kubbi, za mu nuna muku hoton shi, nuna musu hoton gashi nan. Idan in kuka ga hoton ɗan ɗaki, nuna musu wannan ɗan hoton, in kuka gani mai ɗan wannan alaman sujada, kun gani ga wannan up the line, aka saka wani layi. Duk mun zo za mu yi bayani a Qur'ani. Wata rana in muka zo karatu, wannan didol didol ɗin nan, ɗigo digon nan da ɗigo da duk za mu yi bayani shi wata rana. Abinda za mu zo mu ma ɗalibai shi ne za mu yi a karatu. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Menene kuke so ku yi magana akan abin nan sujudu shukuri? Wani tambaya kuke so in gama don yau mu gama shi the end, sannan sai mu ci gaba. Duk wanda take so ta faɗa tambayan da take so ta yi, mun ji ke addu'a. Wanda take so wani tambaya take so ku yi kuma bakin wannan akan sujudu shukuri, me kuke so ku gane akai, sai mu yi bayani. Yawwa, tambayan da ta yi ta ce ko da hijabi ko ba hijabi. Idan mata ai in bata saka hijabi ba dama a gidanta take, ko ba haka ba ne? Amma in ta fita kam da aguwa ai da hijabi ne ko? To idan tana gida ko da hijabi ko ba hijabi, kai idan a gidanta ne ba kowa, ko yaya take kawai daga taji kawai za ta yi ma wannan godiya ne ma Allah. Godiya ne Allah zai ce ga baiwa ta tan Allah ta turkuɗa hancinta ta sa a ƙasa. Allah mala'iku suna miki helin, suna girmama ki, kawai sai a fara rubutu. Na? Yaya ke yi? Eh, za ta iya yi, babu laifi. Ya ta ce idan mai haila ta ji za ta iya yi, za ta iya yi. Ai albishir ne aka mata, madadin ta ce ka zama ta idan ta ji daɗi ba ka ake yi ba, sai a yi wannan guda ko to sujudu shukuri ake yi. Eh, zaki in kina tafiya a moto kina yi, zaki yi sujada. Alaman sujada din zaki ai ruku'u. Dama in mutum na sallah a mota ko jirgin sama, idan mutum zai yi sallah ko wanda suke sallah a wheelchair, ai ba sauka suke yi ba. Idan za su yi ruku'u za su dan yi haka. Idan za a yi sujada an dago za a ƙara zai fi haka, shine alaman sujada. Ba an gane ba? To in kin yi alaman innamal a'malu a yawa, ta ce ana yin sallama ba a yin sallama. Kawai abin da ake yi, yadda ake yin shi tasbih, inda ake yin shi ga yadda ake yin shi. Kar wani ya ce na yi akan Qur'ani. Ku kalla, kun gani ko? Da aka zo aka ce miki albishir wance, kawai kina tsaye, kawai sai ki tsuguna, kawai ki ce Allahu akbar. Sai ki sa, kun san da ake sa goshi ko hanci da nan duka sai taba. In ya taba shi kenan kawai sai ki dago kawai Allah, kabbara biyu, kabbara da zaki tafi kawai Allahu akbar ki sa, sai kuma Allah in kin gama addu'an Allahu akbar. Addu'an gashi nan da Hausa, addu'an abin da mutum zai ce, ku saurara, shine zai ce ya Allah ka rubuta ni, Allahumma aktubli, wato Allah ka rubuta ni, wato na yi sujada. Allah na roƙe ka yadda na yi sujadan nan annabi Dauda da tsuntsaye ranan wadda kake tayar da waɗanda suka yi maka sujada. Shine kawai kalman addu'an. In mun zo za mu, in na zo kan karatun zan karanta addu'an da Larabci za ku ji shi. Eh. Eh. A'a, kun ji abin da ta faɗa? Idan kana cikin mutane to sai dai in baka so ka nuna kai musulmi ne. Amma in dai a cikin musulmai ne, in ka yi duk wanda ya ga ba wani abu ba ne ya rena ka, shine bai san addini ba, shine ya nuna lata, shine lata. A musulmi baya ɓoye addininsa, kuma duk wanda yake da addini baya ɓoyewa. Wani ma tsaban ya nuna ma shi musulmi carbi ma ke ratayawa a gaban motarsa, ko ba gaba ne? Saboda haka wannan ya za ka yi ka ɓoye? Saboda haka alaman da za ka gane musulmi bai ɓoye musuluncinsa ba, in ka zo gidan shi a buta, buta kowa zai iya aiki da shi, da pagan da wanda ba musulmi ba duk za su yi aiki da buta. Amma musulmi za ka ga ya aje buta. In kika zo gida kai yanzu in za ki ma yarinyan ki aure ba ki saka buta ba, ai mutane za su tsine miki ma. A ce a'a kun manta da buta ba, a'a kuma gaskiya ba mu sayi buta ba, ko ba gaba ne? To butan nan da musulmi da ba musulmi ba duk suna aiki da shi. Akwai maganar shi a gaba kaɗan, ta bari Annabi Ibrahim za mu shiga ga maganarsa gobe da izinin Allah.
Za mu shiga shine za mu yi maganan aikin haji. In mun zo wajen za mu wasa ƙwaƙwalwa ta aje tambayan, za mu amsa tambayan. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. Gashi lokaci yayi. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya ba ku zaman lafiya da iyalanku. Allah ya ba ku zaman lafiya da iyayenku. Allah ya ba mu zaman lafiya da dattabanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya da ainihin abokanan zamanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin harkokinmu. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin mu'amalanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya wajen karatu. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin harkoki. Muna roƙon Ubangiji da Afirka da Europe da Asia, duka iraren wuraren da ake fitintinu da Najeriya, Allah ya yaye. Allah ya yaye. Allah ya zama da Najeriya lafiya. Jami'an soje, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. Jami'an DSS, Allah kai musu albarka. Civil Defense, Allah kai musu albarka. Immigration, Allah kai musu albarka. Custom, Allah kai musu albarka. NDLEA, Allah kai musu albarka. Prison Service, Allah kai musu albarka. Lauyoyi, Allah kai musu albarka. Alƙalan Najeriya, Allah kai musu albarka. Alƙalan Najeriya, Allah kai musu albarka. 'Yan majalisunmu, Allah kai musu albarka. Sanatocinmu, Allah kai musu albarka. Shugaban ƙasa, Allah kai masa albarka. Shugabannin ƙasa, 'yan takara, Allah kai musu albarka. Shugabannin ƙasa wanda suke raye, Allah kai musu albarka. Shugabannin ƙasan da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. 'Yan kasuwanmu, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwa maza, Allah ka yi musu albarka. 'Yan kasuwa mata, Allah ka yi musu albarka. Masu noma, Allah ka yi musu albarka. Masu kiwon kaji, Allah ka yi musu albarka. Ma'aikatan asibiti, Allah ka yi musu albarka. Ma'aikatan asibiti, Allah ka yi musu albarka. Wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke jinya a gida, Allah ka ƙara musu lafiya. Wanda suke ainihin maganin gargajiya, su ma Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Social media masu aiki da addini, Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Dattabanmu, Allah ka sa musu albarka. Malumanmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka. Allah ka ba mu ikon yi ma malamanmu biyayya. Allah ka ba mu ikon yi ma malamanmu biyayya. Aramomin Najeriya, Allah ka musu albarka. Aramomin Afirka, Allah ka yi musu albarka. Masu gasan karatun Qur'ani, Allah ka yi musu albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Camomin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Kansilolin Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Civil servants ɗinmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka yi musu albarka. Masu sana'an masunta, Allah ka yi musu albarka. Masu ƙira, Allah ka yi musu albarka. Teloli, Allah ka yi musu albarka. Direbobi, Allah ka yi musu albarka. Direbobi, Allah ka yi musu albarka. Kafintoci, Allah ka yi musu albarka. Woodwork, Allah ka yi musu albarka. Woodwork, Allah ya musu albarka. Masu sana'an mai, Allah ka yi musu albarka. Masu sana'an mai, Allah ka yi musu albarka. Masu sana'an ma'adanai, Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi mana albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. 'Yan banga, Allah ka yi musu albarka. Abun na vigilante, Allah ka yi musu albarka. Laborwood, Allah ka yi musu albarka. No Bailey, Allah ka yi musu albarka. Masu taimako don Allah madaukakin sarki ya sa mutane su kwanta lafiya, Allah ka yi musu albarka. 'Yan mata, Allah ka ba su wanda za su aura masu albarka. 'Yan mata, Allah ka ba su ma'aurata masu albarka. Zawarawa, Allah ka ba su ikon yin wato zawarcin su lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah yi ma kowa bukatunsa na alkhairi. Duk wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata. Wanda suke da marayu, Allah ka taimake su. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk wanda baban shi ya rasu, ko jatumarsa ta rasu, ko ƴar uwarsa ta rasu, ko mijinta ya rasu, ko kanuwanta, ko yatta, ko wanta, ko kaninta, duka muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu.
Duk wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya mata buƙata na alkhairi. Allah ka biya mata buƙata na alkhairi. Allah ka biya mata buƙata na alkhairi. Sa'annan ma'aikatanmu na wannan ayyuka domin wannan addini da awa da muke yi ya tafi, Allah ya musu buƙata na alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Arama Isma'ila, Allah biya mishi bukatunsa na alkhairi. Arama Musa, Allah ka biya musu bukatunsa na alkhairi. Aramomin Najeriya da aramomin Afirka, Allah biya musu bukatunsu na alkhairi. Sarkin kurame, wato mai fasaran kurame, Allah ya mishi albarka. Da kuramen Afirka, Allah ya musu albarka. Da kuramen duniya, Allah ya musu albarka. Masu sauraron mu duka kurame, Allah ya muku albarka. Kurame, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Kuramen duniya, Allah ya baku aljannan firdausi. Kuramen duniya, Allah ya baku aljannan firdausi. Kuramen duniya, Allah ya baku jannatul na'im. Kuramen duniya, Allah ya baku jannatul kuldi. Kuramen duniya, Allah ya baku aljannan firdausi. Kuramen duniya, Allah ya zaunar da ku lafiya. Kuramen duniya, Allah ya zaunar da ku lafiya. Ina so in ga yadda yake fasara kurma, Allah ya bashi aljanna. Kullu Allah ya bashi aljannan na'im. Kurma Allah ya bashi Aljannatul firdausi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.